Daidai ne a sati ko sati ɗaya ko biyu ba samu korafi daga mata ba ta WhatsApp kira game da matsalar zamantakewan aure. Kusan wannan zamanin jarabawan mata da yawa yana ɗakin gidan aure ne. Jarabawansu da yawa yana gidan aure. Musamman matanmu na Hausawa. Shi yasa tun farko aka ce shi aure ibada ne, ba aure ana yin shi don jin daɗi ba ne, ibada ce kawai malama. Saboda idan kin duba wata rayuwar auren in ba din ibada ba, me ma amfaninta? An fahimta? So ita wannan mata, wannan jawabi da ta yi game da matsalar ciyarwa, kuma ga matsalar rashin kula ma kila ma har da hakkin kwanciya, tun daga shi ta kawo wata 5 ba a magana, to kin ga ina bata magana ya kusance ta, kin ga babu ko? Duk da kasantuwar wasu matsalolin idan mata sun kawo min, so nakan so in ji ta bakin mazaje, saboda hukunci da bai ɗaya bai fiye fitar da abin da ya kamata ba. So amma in muƙaddara in abin da ta faɗa haka ne, to gaskiya tana haƙuri, ko ba haka ba? So tana magana za ta yi neman saki ko ba za ta yi neman saki ba. Wasu lokuta neman saki, a ce mace ta nemi saki a wajen mijinta, bai fiye zuwa da alkhairi ba. Wasu lokutan kuma rabuwan shi ya fi alheri. So amma a wannan zamanin namu, akthari mutuwan aure ko rabuwan mace da mijinta yana zama masifa ne. Da dama muka yi waya da wasu zaurawa da suka rabu da mazajensu, sai in musu nasiha in ce ku yi haƙuri, ku daure, ku yi wani auren, kar ku zauna haka. Saboda wani masifa ne muke fama da shi malama, shine zaman mata ba aure ya zama na masifa. To ke kin fito ga wasu nan ba su ma auren ba. In kin fito fa kun ƙara yawa kenan, idan kuma yawan yayi yawa me zai dinga faruwa? Badala zai dinga yawaita, fasikanci zai cika gari. Sannan idan fasikanci yawa, rahamar Allah za ta yi karanci. Galibi abin da yake sa a ce mace ta nemi saki a wajen mijinta, an fahimci abin da kyau, akwai matsalar rashin ci, akwai matsalar rashin sha. Shi ma wannan yana cikin dalilai. Da matsalar rashin wato biyan bukatan aure, wato ina nufin wato haƙƙin shimfiɗa kenan. Shi ma wannan yana daga cikin sila da ana iya matsuwa mace ta nemi saki wajen mijinta, saboda wani lokaci zaman ya fi sharri fiye da fitan nata. To ana duba abubuwa biyu ne, shin zaman shine mafi alheri gare ta ko fitan? Sannan in zaman shine mafi alheri, to za a duba matsalar mai gyaruwa ne, in ba mai gyaruwa ne za a duba ko mai raguwa ne. Dan akwai matsalar da ba za ta gyara ba sai dai ta ragu. An fahimci abin da kyau? To in mai yiwuwa ne a iya ragewa sai a rage shi. Qur'ani abin da ya gaya mana shine idan mace ta sami irin wannan matsalar, shine Allah ya ce fab'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi in yurida islaha yuwaffiqu Allahu bainahuma. Allah ya ce idan har an samu matsala na rashin jituwa tsakanin mata da miji wanda ta kai irin wannan matakin, to Allah ya ce a tura zuwa ga danginta da dangin shi. Shine sai ki kai ƙara zuwa ga danginsa game da matsalar da kike ciki. Sai ki gaya wa iyayenki, su kuma su nemo ahalinsa. Sai a zo a zauna. Allah ya ce idan suna nufin su samu sulhu ne, Allah zai datar da su akan sulhun. To ni mataki na farko da nake so a dinga ɗauka kenan, idan akwai matsala tsakanin mata da miji, to ku nemi dangi. Idan abin ya ci tura ta yadda yanzu kina cutuwa ta fuskan yanzu ba ci ba sha, kamar da ce ba ta samun ci kusan gaba ɗaya ma a gidan ko? Wani lokaci sau ɗaya yakan kai kwana 5 zuwa 6, kusan da ita ke jiyar da kanta kenan. Idan wannan bai yi ba ta fuskan iyaye, to sai ta kai shi kotu. Haka shine mataki na biyu. Sai ki kai shi kotu, don me yiwuwa kina da yara da shi, kina rabuwa da shi zai saka miki yara, ki ƙara wahala. Ko ba haka suke yi ba? Haka suke yi. To sai ki fara duba maslahan yaranki. Yanzu fa kina sake, kina rabuwa da shi, wahala ce za ta karu, saboda zai saka miki yaran kuma. Ke kuma saboda ke uwa ce, ba za ki so ki ga yaranki cikin masifa ba. To a nan sai ki je kotu, kar ki nemi sakin, sai ki je kotu. Kotu sai ta shiga cikin rigimar. Kotu ita za ta mai doka kuma dai saboda gwamnati ne. To a nan ne kotu sai ta duba yiwuwar ku rabu ko kuma wa. Daga nan ne shi zai nuna cewa kawai ma Shi bai rabu da ke. Dan a wannan ma zalunci, in kika ce zaki rabu da shi, zai ce ki bashi kuɗi. A zaluncin. Saboda mazan yanzu mutanen banza ne da yawansu. Azzalumai ne wasu da yawansu. Wata rana na yi karatu ma maza a masallaci na can masallacin Juma'a. Ranan kowa ya ji a jikin shi. Na ce ga yanan kun saka wa matan ku komai. Su ne siyo gas, su ne zuwa kasuwa, su ne kai yara makaranta, komai sai dai ka zauna kawai ita ta yi ta yi, sai dai ka ce ga ɗan kuɗi. Wannan aikin duk kai za ka yi shi. Ita ne ɗebo ruwa, sai ki ga mace matan aure tana fita titi tana ɗebo ruwa. Ina mijinta yake? Haƙƙin shi shine ya kamata ya je ɗebo ruwa. Ba haƙƙin mace ba ne ta fita titi ta je ta ɗebo ruwa. Ba haƙƙin mace ba ne ta je kasuwa ta yi wuce ne. Ba haƙƙin mace ba ne ta je ta yi filin gas. Wannan duk haƙƙin namiji ne. Kuma wannan haƙƙin Allah sai ya tambaye shi. Ita mace kawai shine ta zauna a gida, shine mafi mutunci ta yi maka girki. An fahimci abin da kyau? Amma wayannan abin da na lissafa duk ba haƙƙin mace ba ne, haƙƙin wane ne? Haƙƙin namiji ne. Dan ya ce ar-rijalu me qawwamuna 'ala nisa, amma yau maza da yawa sun saka wa matansu wannan. Ita ne za ta yi wanka ta ciyar da gidan, yana zaune. To wannan gida ko ai ya rushe. Gida ko ya rushe. Gidan da aka ce mace ita ta takin koban gidan, wallahi gida ya rushe. Dan manzo Allah ne ce ba yadda za a yi mace ta zama shugaba kuma a ga daidai. Mace ta yi shugabanci a ga daidai, ba za a ga daidai ba. An bayyance abin da kyau? To saboda haka shawaran da nake ba wa duk wata, ba ma ita ba, duk macen da take da matsala da mijinta irin wannan, ba ci ba sha ba kula da haƙƙin aure ba magana mai daɗi, to malama da ya kashe ki da sauran kwananki kamar da kuke faɗa. To maza fa ba'athu hakama min ahliha wa hakama min ahlihi. An fahimta? Maza tafi kotu, ki je ki kai ƙaransa a nemo miki hakki na wannan wato ainihin auren naki. An fahimci abin da kyau? Dan me yiwuwa ta kila ma shekarun ki ya ja, yanzu kin fita ma a ruwan sai gagara. Dan wanda ma shekarun nasu bai jawo ma suna zaune ma har yanzu su. Saboda bala'in da muka shiga malam, an yaƙe mu ta ko ina, aure ya gagara. Talauci na nashi, zamani mutanen zamani na nasu. To ina ba wa mata haƙuri. Sayyidina Umar yake cewa na wuce ƙofar gidan manzo Allah. Yace mata ne kawai nake ganin suna tururuwa, suna shiga suna fita. Yace ba kuma abin da ke kai su sai matsalan gidan aure. Haka Sayyidina Umar ya faɗa. Yace matsalan maza kawai ke kai su. Wata za ki ga bata da hawan jini, amma namiji ya sa mata hawan jini. Shine matsalar da ake fama. To amma sai aka ce ki yi haƙuri. Idan kin haƙuri akwai wa? Akwai riba. Nan ban riƙe miki yancin ki na buƙatar rabuwa da shi, amma dai a duba maslahar fitan da kuma zaman. Dan wani lokaci duk bala'in da yake cikin masu ke goma ki zaunan, ko dan yaran nan naki. Gwamma ki zaunan a haka wai baki so ɗaya, sauran ki nemo. Akwai Allah, akwai Allah yana nan. Akwai Allah yana nan. Allah ta'ala ya baku haƙuri ya kuma daidaita ku, shi Allah ya shirye shi. Na'am.
Wata ke cewa malam, kamar yadda ka ce addu'an ɗa yana riskan mahaifinsa, sai ta ce to wanda ba su da 'ya'ya kuma fa, idan 'yan uwansu suka musu addu'an zai riske su suma?
Wannan tana to duk wanda ba ina nufin addu'ar 'ya'ya ne kawai ba, su addu'ar 'ya'ya ga iyaye special ne, amma duk wanda ya miki addu'a yana riskanki. Ina addu'ar da muke cikin tahiyya, wa ala ibadillahi as-salihin. Wannan addu'an Allah yana rabawa mu'minai ne, musamman wanda ba sa samu ba su musu addu'a. Da haka wanda ya rasu bai da mu mishi addu'a, wani bai da wani kuma yana da ƴaƴan sun zama yan iska sun yin addu'a. To tunda shi mutumin kirki ne, sai Allah ya dinga bashi addu'an salihan bayi. Ke yasa inda kina da rai baki mutu ba, kina da ɗan dama, ko ginin masallaci ake ki sai bulo guda biyu zuwa uku ki bayar. Ko da Allah ya sa ƴaƴanki ba su miki addu'a ba sun lalace, wannan zai dinga zuwa miki, ya zama sadakatun jariya. Kai wa kanka tanaji mai kyau. Kin ga ana wani alkhairi, ki ba da naki gudunmawa, musamman abin da zai zamanto yana existing.
Abin yana nan bai tafi ba. Kamar gina masallaci, ki je ki ba da bulo guda biyu, uku a gina. Gina makabarta ba da bulo guda biyu, rijiya za a gina ba da naki gudunmawa an gina rijiya da kuɗin ki kema. Duk abin da aka samu na alheri a wajen kina da lada. Haka duk wanda ya maka addu'a yana samun ka. An fahimta? Yana samun ka. Amma babu kaman addu'an yaya, shi wannan direct ne, wato ba wani shamaki. Amma ba wa kowa zai, abin da yasa aka kawo yaya, saboda yaya su ne ake sa ran za su fi jure yi wa iyayensu addu'a. Duk wanda zai maka addu'a na 'yan kwanaki ne kaɗan. Duk wanda zai ma addu'a an ba sa'a ba kawai na kwana kaɗan ne. Kwana biyu kuma shikenan, in mutuwa ta bi jiki shikenan sai a manta da kai. Amma ƴaƴa wannan abin bai rabuwa. Kullum kana tuna mahaifinka kana masa addu'a, haka ake so. Duk ɗan da baya wa iyayensa addu'a, wannan da bai da albarka. Bai da albarka. Allah ya shirye da mu. Na'am.
Wata take cewa, shin malam, ya halasta a baka abu dan kana azumi ka ba ma, ka yi kyauta da shi ka ba ma wanda ba musulmi ba? Saboda kaga yana cikin buƙata.
Saboda?
Saboda wai ta ga yana cikin buƙata.
To bukatu dai ba a tsallake a babu wanda ba musulmi ba, alhali ga musulmai masu buƙata. An gane? Sai dai misali in akwai kwaɗayin wannan din, ana sa ran zai musulunta, akwai alamu da ake sa ran zai musulunta, sai ake kyautata mishi da ya musulunta, wannan ba laifi. An bayyance abin da kyau? To shi yasa in wasu kuma abu za su yi na saban Allah ba za a ba su ba, amma in abin da ne yau da kullum ana iya ba su, ana iya ba su zakka ma. Zakka in dai a zakka in an fitar ana ba wa kirista, ya halatta a bashi idan ana sa ran zai akwai kwaɗayin musulunta. An fahimta? To amma baya halatta a musulunci ka tsallake musulmi mai buƙata ka ba wa kirista mai buƙata. A in dai ga musulmi yana buƙata, ba wa musulmin, dan in yayi ibada zaka samu lada. An fahimta? Wannan shine maganar gaskiya game da abin da ya shafi taimako. Wallahu ta'ala alam. Domin akwai wani mutum da na ji wai lokacin Kirsimeti, wata mata ne wai lokacin Kirsimeti, ma'aikaciya ce ta babba ne a wajen aikin, wai Kirsimeti ya zo sai ta raba wa kiristoci abinci, amma lokacin azumi sai a ji tsit. Ya ce kaga wannan a sai da rai a nemo suna kenan, a sai da rai a nemo suna. To kaga wannan jahilci ne, shirme ne, munafinci ne. Kuma akwai musulmi da yawa wanda sun fi taimakon kafirai sama da musulmi. Musulmi ga yana buƙata ba za a bashi ba, amma za a je a ba ma wasu can a nemo suna, saboda su ce wai shi ba mai tsatsauran ra'ayi ba ne, yana son su, kuma har abada ba za su so ka ba. Wallahu alam.
Wani take cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da khairi. Ta ce malam, mace ce ta tura ɗanta ya tafi islamiyya, sai ce ba zai je ba, sai ta ɗauke shi don ta kai shi makarantar, sai yaron sai ce mata Allah ya sa, kuma ɗan shekara 7 ne, to ya za ta yi da shi a wannan lokacin?
Yara ta doke shi, fita da ke.
To wai ta dake shi kuma.
Allah ya shirye da mu. Akwai wani abin da mata ke, akwai kuskuren da ake samu. Za ki ga misali in yaro ya tashi yana zagi, so ku yi la'akari daga ina ya samo zagin, to daga nan ne sai ku fara daƙila abin, Allah ya da zai gyaro. Yaro ya koyi Allah ya sa, akwai inda ya je ji ana yi, to daga nan sai a daƙila abin. Saboda za ki ga yaron ki yana da kina da tarbiyya, to amma ya je boko kuma ya haɗu da wani ɗan ajinsa ya koya mai rashin tarbiyya. To daga nan idan kika ji ya ɗauko wani tarbiyya da baki san da shi ba a gidan, to ki je har makarantar da yake ki bincika a ina ya samo abin. Daga nan sai ki gaya wa titocin su ja layi tsakaninki da wannan yaron ki. In ba haka ma matsala ce. Ke kina yi nan can ana warwarewa. Wani abubuwan da yawa da zaki ga yara suna yi, wallahi ba a gida suke ɗauka ba. Wani abin zaki ga can waje ne ko kuma makaranta. Wani yaron ma ko wajen bai fita, amma makarantar da ya je akwai wani yaro mai ɗan karan zagi ko mai rashin ji, sai ya dinga kwaikwayon abin da yaron yake yi, sai ki ga ya dawo gida yana irin wayannan abubuwa. To wayannan ana ɗaukan matakin idan yaron ya yi sai a mishi a ce mai bayi da kyau. Kin gane? A mai yadda barbaru sai a nuna mai ba da kyau. To in yaro ne mai jin magana sai ya kiyaye, zai dinga rarragewa. An bayanci abin da kyau? To har yawo ya ce wa maman shi Allah ya isa, to ai ba kanta. Eh? Ai ba kanta. Nan ba duka ba ne zai magani, zaki duba asalin source din ina ya samu wannan Allah ya isa. Akwai inda ya je cikin abokai. Sannan zaki ga musamman unguwa, kun ga shi tarbiyya da kuke gani ko akwai mutane ba sa ganewa fa.
Shi tarbiyya ma fa yana da alaka da unguwar da kake zaune. In ba ku san wannan ba, ku san wannan. Ana iya wayan gari mahaifiyar yaro mutum ya kirki, mahaifin yaro mutumin kirki. Idan mutanen unguwan ba mutanen kirkin ba ne, yaron zai lalace. Saboda zaki aike shi sabulu ya hadu da wani a hanya, zai ga duk badalan da ake a unguwar, renon unguwan ne, sai taso a wannan halayyar. To shi yasa hatta guri da za a aje yaro ya zamanto guri ne da mutane suke da tarbiyya. Duk unguwan da kika san ba tarbiyya, kina ganin tarbiyyan yaron ki zai lalace, to ki tashi ki bar unguwa. Shine zama lafiyanka. Ko kuma in bai yiwuwa ka tashi ka bar unguwan, ka shagaltar da yaronka da abin da ba zai sa ya zauna a unguwan ba. Kullun yana wani guri, zai zama ga shi dai a unguwan amma ba a unguwan yake zauna ba. To shi yasa yana da kyau ku shagaltar da yaranku da alheri kafin sharri ya rigaye su. Amma yaro ya ce wa uwar shi Allah ya sa ya shiga uku. Eh? Ba laifi ki ladabtar da shi ladabtarwa mai kyau, ki nuna mishi ba daidai ba ne, amma dai asali a duba daga ina ya samo abin. Wani lokaci kuma daga gida ne. Uwa ne ba abin da ke bakinta sai a shari'a. Tun yana shan mama tana zabga a shari'a, ba dole ya tashi da shari'a ba. Wani zagin da yaro zai ko baba ba zai yi shi ba, kuma uwar ta koya mishi. Sannan ku kiyaye yaran ku in suna rashin ji, ku ce zan gaya wa babanka, a'a ki hukunta shi, zai zama baya jin tsoron ki. A'a ke ma ki hukunta shi, ya zama yana jin tsoron ki, yana jin tsoron baban. Kar ki ce zaki je ki gaya wa baban akan me kin kai karan shi kenan, ke ya gagare ki. Ki zane shi, ki mai hukuncin da ya dace, ta yadda yana tsoron ki, yana tsoron baban. Ko kuma kaga yaro idan maman shi ta buge shi sai je kai karan mama wajen baba, ai mama ta buge ni. Shi kuma sai kira maman, me yasa kika buge shi? Ai yana zuwa ya ce mama ta buge ni, sai ka kara mishi, baka kyauta ba ne ta buge ka, kuma yanzu kai zaka zo ka kaman karan mamanka, sai ka kara mishi. Daga nan sai ya gane cewa fa yanzu maman shi ba abin wasa ba ne. To amma da dama irin wannan ke sa yara su raina iyayensu mata. Ko yaro maman shi ta buge shi je kai kara wajen baban, ko kuma maman ta ce ka ga wani yayi kaza, to ke kina ga min me, ke ba za ki duki ke yafi ƙarfin ki ne? Kun fahimci abin da kyau? Duk salo ne da kuke ba wa yara su gagare ku. Mu nan saboda discipline mun fi tsoron maman ma fiye da babanmu, ba bala'in discipline, saboda ta fi shi zafi. To me yasa? Saboda kasantuwa tana ɗaukan action da kanta, ba ta jira sai baba ya dawo. To amma sai ki zo ki ga yara ne, yaro ne fa dan shekara 2 ya gagar maman shi, ana ta fama bari baban ka ya dawo, yanzu yayi laifi, wai bari baba ya dawo. A ku daina irin wannan abin, yana lalata, yana taimakon yaro wajen to daga ran da baban ya mutu shikenan yaron ya gagare ki. A'a, ku kiyaye, ki zama mustaqilla bi nafsik, yaron ki ya zama yana tsoron ki, ya zama kina ɗaukan action a kansa. Allah ya shirye da mu, Allah ya ganar da mu. Lokaci ya tafi da yawa, mun san a gajiye nake wanda musamman Asabar Lahadi na muna gajiya sosai. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ladan abin da muka karanta, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Insha Allah kamar yadda muka saba duk azumi muka yi wannan rabo, so yanzu za mu yi second batch, ina ji gobe ko yau ko gobe in Allah ya yarda, amma zai zama dai gobe tunda shine mafi tabbas. Insha Allah ta'ala mu yi first batch, wayanda suka samu sun samu, a yi haƙuri wannan shekarar dai sai addu'a kawai. Abubuwan dama kun san kowace lokaci da yadda yake zuwa. Da dama muna magana da masu foundation ma kala kala, suna cewa wannan shekarar gaskiya ba a samu abu yadda ya kamata ba, mutane ba su samu tallafi yadda ya kamata ba. To haka abubuwa suke dama, gwargwadon dama gwargwadon yadda za a yafi dai ba a yi ba ko, tunda an tantaba kowa ya dan samu abin da ya samu, ya fi ba a yi ba. Amma muna fatan tunda Ramadan din bai kare ba, insha Allah ta'ala mun san Allah zai kawo doki ya kawo kuma wani falalan nasa. Allah ta'ala ya taimake mu ya kuma saka wa alheri, ya saka wa mutanen da suke taimakawa da alheri, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ta'ala ka biya su da gidan aljanna. Masu rashin lafiya, wanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wacce take fama da lalura gidan mijinta, Ubangiji ta'ala ya ba ta haƙurin zama kuma Allah ya ba ta mafita. Mazaje wanda suke gallazawa matansu, Allah ta'ala ka shirye su. ‘Ya'ya da Allah ya baku, Allah ya shirye muku da su, Allah ya shirye man da ‘ya'yanmu. Ubangiji muke roƙo wanda ba su samu aure ba cikin mata, Allah ka ba su mazaje na gari. Maza ma su ma Allah ka ba su mataye na gari. Ubangiji ta'ala muke roƙo kasan mu Allah ya zauna da ita lafiya. Wannan wata mai albarka Allah ka sanya mu ciki yantattun cikin ta. Allah ka karɓi ibadan mu. Allah ta'ala ka gafarta wa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya cikin malaman mu da iyayen mu da ƴan uwan mu baki ɗaya. Ka kyautata namu bayan nasu.